Kamar ni yanzu nan a wannan karamar hukuma ta mutu Ɗanbatta, a matasa dai masu irin shekaru na, babu wanda ya bauta jam'iyyar NPP, babu wanda ya bauta Kwankwasiya kamar ni a masu irin shekaru na. Amma a yanzu tunda wannan gwamnati ta aka samu gwamnati, wasu daga cikin waɗanda muke ma'amala da su a da, wanda da suna kiran mu, amma a yanzu kwata-kwata ba su ɗaga wayar mu. Wani sai ka kira shi ya fi sau nawa, amma ba za a ɗaga wayar mu ba, duba da ko dan suna ganin yanzu sun samu makoma, mu kuma ba mu da damar da za mu ga gwamna ko kuma wani abu. Akwai kwamishina, muna da kwamishinoni biyu, akwai MD guda biyu, akwai SA da dai sauransu. Amma gaba ɗaya a cikin wayannan mutanen babu wanda zaka iya zuwa ka tunkare shi, ko ka je ofis ɗinsa, ko ka kira sa a waya, ka je da wata buƙata a matsayinka na ɗan jam'iyyar NPP a yi maka ita. Ba ma za ka samu ganin su ba, kuma ko da ta waya wani in ka kira shi ma ba zai ɗaga wayar ka ba. To kaga wannan jagorori na ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya kamata a ce sun fito da wani tsari wanda za a zo a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa, duba da irin yanda ba mu da ɗan majalisar jiha barantane na tarayya. So amma babu wannan wani abu da suka zo suka ƙirƙira yau kusan shekara ɗaya da wani abu da kafa wannan gwamnati, amma babu wani abu da ya canja wanda za a zo a ce yau gashi sun kawo wani tsari wanda za a taimaki 'yan jam'iyya.
Na 'yan kasuwa da masu fasahar ƙere-ƙere. Martaba FM Online ta zo muku da shiri na musamman mai suna Himma, wanda zai ba ku damar tallata kasuwancinku da kuma fasaha don ƙara samun abokanan hulɗa a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen duniya. Shirin Himma zai zo har inda kuke domin ba ku damar tallata hajojinku da bakunanku. Shirin zai ba ku dama ne na fayyace irin abubuwan da kuke yi domin ƙara samun kuɗin shiga da kuma bunƙasa tattalin arzikinku. Domin ƙarin bayani, za ku iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta kamar haka, ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka.
Sunana Sabi Muhammad Na'ibi, amma an fi sani na da Sabi Isoja, daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta Local Government, mazaɓa ta Ɗanbatta Gabas. Abin da ke tafe da ni, na zo ne in yi tuni da a gurin jagororinmu na ƙaramar hukumar Ɗanbatta bisa irin yadda abubuwa suke tafiya a wannan ƙaramar hukuma tamu. Duba da irin yadda a wannan ƙaramar hukuma ba mu da ɗan majalisar jiha barantane na tarayya.
Kamar yaya babu, bayan mun sani an yi zaɓe kuma suna can suna ci gaba da wakilci?
Eh, a yi misali, ni kaga ɗan jam'iyyar NNPP ne. So a ƙaramar a Ɗanbatta ba mu da ɗan majalisar jiha barantana na tarayya.
Wato jam'iyyar ku ba ta da, ba ita take da ɗan majalisa ba.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan. So duba da irin wannan ganin ba mu da ɗan majalisar jiha ko na tarayya, to kaga wannan jagorori na ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya kamata a ce sun fito da wani tsari wanda za a zo a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa, duba da irin yanda ba mu da ɗan majalisar jiha barantane na tarayya. So amma babu wannan wani abu da suka zo suka ƙirƙira yau kusan shekara ɗaya da wani abu da kafa wannan gwamnati, amma babu wani abu da ya canja wanda za a zo a ce yau gashi sun kawo wani tsari wanda za a taimaki 'yan jam'iyya.
Me kuke so a yi?
Eh, abin da muke so a yi shine a zo a taimaki 'yan jam'iyya. Akwai jama'a da dama wanda suka bauta wannan tsari, suka bauta wannan tsari, musamman ma ni, kamar ni yanzu nan a wannan ƙaramar hukuma ta mutu Ɗanbatta, a matasa dai masu irin shekaru na, babu wanda ya bauta jam'iyyar NPP, babu wanda ya bauta Kwankwasiya kamar ni a masu irin shekaru na. Amma a yanzu tunda wannan gwamnati ta aka samu gwamnati, wasu daga cikin waɗanda muke ma'amala da su a da, wanda da suna kiran mu, amma a yanzu kwata-kwata ba su ɗaga wayar mu. Wani sai ka kira shi ya fi sau nawa, amma ba za a ɗaga wayar mu ba, duba da ko dan suna ganin yanzu sun samu makoma, mu kuma ba mu da damar da za mu ga gwamna ko kuma wani abu. So daga cikinsu akwai wanda mun taimaka musu a wannan tsarin tun kafin a kafa gwamnati. Sun san irin gudunmawar da muka ba da, sun san irin gwagwarmayar da muka yi, mun yi da kuɗinmu da lokacinmu da duk wani abu da muke da ikon yi mun yi. Amma a yanzu an zo gaɓar da mu ma muna buƙatar wani taimako nasu ko kuma su shige mana gaba gurin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, amma hakan ya ci tura.
Amma ai gwamnan Kano ya yi naɗe-naɗe na muƙamai, ya ba da muƙamai. Akwai daga cikin mutanen ku na Ɗanbatta da aka.
Ƙwarai da gaske, a Ɗanbatta mun rabauta da muƙami na mai girma gwamna kusan ina ga mutum shida Zuwa biyar.
Suna ina?
Suna nan. Akwai kwamishina, muna da kwamishinoni biyu, akwai MD guda biyu, akwai SA da dai sauransu. Amma gaba ɗaya a cikin wayannan mutanen babu wanda zaka iya zuwa ka tunkare shi, ko ka je ofis ɗinsa, ko ka kira sa a waya, ka je da wata buƙata a matsayinka na ɗan jam'iyyar NPP a yi maka ita. Ba ma za ka samu ganin su ba, kuma ko da ta waya wani in ka kira shi ma ba zai ɗaga wayarka ba. Daga cikinsu akwai wanda su sun san cewa mun taimaki tsarin nan, mun wahalta wa tsarin, amma yau su da suka san ga irin wahalhalun da muka yi, wanda sun mana alƙawarura kafin a kafa gwamnati, wanda a yanzu maganar nan da nake ma, a da akwai alƙawarurrukan da suka yi mana da dama, amma tun da aka ci gwamnati suka shiga ofis suka manta da mu. Sun san matsalar da take tattare da mu, amma sun ƙi su magance mana ita.
Amma ana jin wasu a ƙaramar hukumar taku suna faɗar irin ayyuka da waɗannan kamar wakilai za a ce ko kuma masu muƙamai a cikin wannan gwamnati ta Kano.
Ai babu wani abu ɗaya wanda za ka nuna tun daga kan kwamishina zuwa kan SA, babu wani abu ɗaya da za ka nuna ka ce yau gashi an zo an taimaki ɗan jam'iyya na ƙasa wanda ba shi da ido a jiha. Tunda akwai ƙananan 'yan jam'iyya wanda suke cewar sun bauta wa tsarin, amma ba su da ido ko wani dama da za su zo su ga mai girma gwamna. To kaga dole wa'annan za su bibiya, amma ba sa sauraron mu, ba sa wani ma in ka kira su a waya ma ba sa ɗaga wayan mu, saboda suna ganin yanzu an samu makoma.
Yanzu idan aka shirya maka zama da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, me za ka ce masa kan wannan?
Eh, ina da abubuwa da zan faɗa mai girma gwamna sosai ma, akwai maganganu a bakina. To amma duba da ganin gwamna ba abu ba ne mai sauƙi. Na yi zariyar zuwa gidan gwamnati, so amma saboda ganin gwamna dole sai kana da appointment, sai an baka appointment. So ina da wanda za su kai ni gurin mai girma gwamna mu gana da shi. To amma suna ɗaya daga cikin wa'ancan mutane wanda suka manta da mu a tsarin, ake nuna mana kamar ma mu ko ba 'yan jam'iyya ba ne.
Idan ka ga gwamnan, me za ka ce masa?
Eh, idan na ga gwamna ina da abubuwan da zan faɗa masa, amma wannan sai dai in ni da shi kenan. Saboda akwai maganganu, akwai shawarwari na ci gaba. Kamar yanzu in aka ce yau gani ga mai girma gwamna, akwai shawarwari da zan basa na a fito da wani tsari wanda za a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa, musamman ma a ƙananan hukumomin da ba mu da 'yan majalisar jiha barantana na tarayya. Saboda me? In kai duba da la'akari da irin yanda aka gudanar da zaɓe, ba mu da ɗan majalisar jiha barantana na tarayya, su yana da kyau a ce an zo an ƙirƙiri wani abu wanda za a faranta 'yan jam'iyya har ma da waɗanda suke 'yan others party, domin a ga an janyo jama'a sun shigo cikin tafiyar domin a samu nasara a zaɓe mai zuwa.
A Ɗanbatta ba ku da matsala ta harkokin noma, ruwa ko lafiya ko ilimi?
Eh, dole muna da wannan matsalolin, amma duba da yadda mai girma gwamna yake ƙoƙari a ɓangaren harkar ilimi da kuma ɓangaren tallafawa manoma, akwai tsare-tsare wanda ake so. Amma abun takaici, abun baƙin ciki ma shine idan yau in an zo aka ce ga irin wannan abubuwan an kawo, akwai waɗanda ya dace a ce an bama, amma sai ka ga in aka zo irin wannan abubuwan sai ga an ɗauki wanda ma ba su dace an ba su ba. So ni a nan kiran da nake so in yi ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina so in miƙa saƙon godiya ta musamman a gare shi, duba da irin yadda yake yin ayyukan alkhairi a wannan jiha tamu mai albarka, kuma irin yadda yake jajircewa sosai. So amma ina so in bashi in miƙa wata shawara ga mai girma gwamna domin dan a fitar da wani tsari wanda za a taimaki 'yan jam'iyya, musamman ma na ƙasa wanda ba su da iko da su ga gwamna. So yana da kyau a ce an fitar da wani tsari wanda za a taimaki 'yan jam'iyya wanda suka bauta ma tsarin, domin haƙiƙanin gaskiya akwai waɗanda suna nan 'yan jam'iyya ne na ƙasa ba sa amfanuwa da wannan gwamnatin kwata-kwata. So yana da kyau a ce an fitar da wani tsari wanda za a taimaki jama'a.